Kamar idan muka ɗauki ayar alwala da Allah ya ce faghsulu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum, wamsahu bi ru'usikum, sai Allah ya ce wa arjulakum. Ku diba wa'ancan buɗin wujuhakum wa aydiyakum, Allah ya kawo su a matsayin mansub. Da aka zo aka ce bi ru'usikum, aka zo da wata bawon aka ma'anihin wannan shawar aka makalmar wasu ƙasa. Da aka dawo wurin magana asa wa arjulakum, sai aka mai da arjula zuwa ga ainihin wancan hadafin don zama cewa wankewa zai don kun gana akwai an faɗi kalmar shawa tsakanin ababen da aka wankewa da suka gabace shi da kuma wanda aka faɗi ba suka zo bayan shi. Da wannan malaman tafsiri suka istinbadin jerantawa tsakanin wanke gabai. Haka dole in za ka Allah sai ka wanke fuska, sannan ka wanke hannuwa, sannan ka shahi kai, sannan ka shahi kunna. Kun ga wannan amalar a kalmomin da aka jera ayi ba wannan ma'ana ciki, istinbadi ne. Mai tarjama wanda ya ta harafi kalma da kalma ba zai iya samar da wannan ba. Wannan dai shi a taƙaice mai gabatarwa ya ce min lokaci yayi, to sai da kaɗa da wasu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu ga fefa ta gaba ko? Eh?
Shi kenan malam, bari in ya zo ya kira kira.
To. Taliki kenan akan takarda mai take ƙa'idojin tarjama da alaƙarta da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wadda Malam Ahmad Ibn Umar Kano mai gabatar, kuma Malam Nasiru Mori Ƙauren Namo da ya gabatar da taliki akan wannan takardar. Kuma ina sanar da 'yan uwa cewa kafafen sadarwa na zamani da dama suna gabatar da wannan taro kai tsaye da ma ZTV da suke online transmission. Da wannan ne za mu je ga takarda ta gaba, za mu tsallaka ga takarda ta biyar. Mai take muhimmancin samar da tsaro da zaman lafiya a cikin al'umma, wanda shugaban cibiyar samar da tsaro da zaman lafiya Dr. Aliyu Muhammad Sani Masanin Jangebe zai gabatar. Don haka malam yana da minti 30 domin gabatar da wannan takarda tashi, wanda Malam Shehu Muhammad Mai Shanu Gulubba zai gabatar da ta'aliki na minti 5 idan dokta ya kammala gabatar da wannan takarda ta biyar. Kwamandan zuwa ne. Malam barka da. Dokta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله خير خلق الله أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan takarda kamar yadda aka ce muhimmancin tsaro a cikin al'ummar musulmi, takarda ce wadda ta ƙunshi abubuwa da ɗan dama-dama. Kasancewa an san da cewa malamai ne suka haɗu, yana yiwa ba za mu iya isti'abin duk abin da ta kunsa ba a nan, amma dai ana ba da shawara na a ci gaba da nazarinta domin akwai abubuwan da za su fa'idantu tunda muna cikin yanayin da ake ciki daidai da wannan yanayin. Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah, ita fefa ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Akwai maganar wato abin da an mafahumin shi tsaro, Wato gaba ɗaya yadda Alƙur'ani ya zo da shi. Sannan akwai mafahimin tsaro a cikin al'ummar musulmi, akwai yadda tsaro ya cancanta ga ɗaiɗaikun mutane da al'umma. Sannan akwai ɓangarorin da ya zama wajibi ga waɗanda an magabata su samun ma al'umma tsaro. Sannan akwai ɓangarorin nan su ne kamar ɓangaren addininsu, tattalin arzikinsu, sha'aninsu na zaman tare, da kuma tsaro ga abin da ya shahi wato irin al'adu da kuma addinin al'umma. Sai kuma an kai lokaci akan irin mawafiƙi na daula, irin al'ummar mutahida, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma suna tsokaci game da abin da ya shafi tsaro, me suka ci. Sai kuma abubuwan da ke samar da tsaro duk an ambace su a ciki. Sannan an ce wace rawa ɗan ƙasa ya kamata ya taka game da samar da tsaro. Sannan a wurin khatima an kawo tsokaci akan maganganu akan Umar ɗan Khattabi da kuma Khamisul Khulafa Umar ɗan Abdul Aziz, wallahu al-muwaffaq. Sha'anin tsaro, ɗan uwa, tsaro, kalmar tsaro ta zo da yawa a cikin Alƙur'ani tare da ishtiqaqi a wurare daban-daban inda Allah mai girma ga waƙa ya ambata, kuma dukansu ana maganar kore tsoro da kuma samar da aminci da natsuwa da kwanciyar hankali ga rayuwar ɗan adam, ko a rayuwarsa shi kaɗai ko kuma a cikin al'umma. Daga cikin ayoyin Allah mai girma ga waƙa ya ambata cewa wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada amina. Lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji ka sanya wannan gari ya zama amintacce. A can gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce warzuq ahlahu min samarat, ko kuma wajnubni anna abdul asnam. Wannan ayoyi suna gwada irin muhimmancin da Alƙur'ani da kuma Allah da kansa suka ba tsaro, domin in mun lura da wannan ayar, Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu bayani akan irin yadda Annabi Ibrahim sai da ya nemi tsaro da aminci da kwanciyar hankali sannan ya nemi abin da a shahi tauhidi. Sai da ya nemi tsaro da natsuwa da kwanciyar hankali sannan ya nemi abinci. Saboda haka wannan wajibin waɗanda an musulmi su baiwa wannan tsaro muhimmanci irin yadda za su bai da shi a aƙida, irin yadda za su bai da sha'anin tsaro ga sha'anin rayuwarsu ta abinci. Ayoyi da yawa sun yi amfani sun baya muna wato a irin wannan ma'ana a cikin Alƙur'ani. Waɗanda Allah mai girma ɗaukaka ya kusan da tsoro ya ce ba su da tsoro, ba su da baƙin ciki. Tsaro na ƙarshe shine wanda za a samu ranar tashin alkiyama, shine udkhuluha bi salamin amini. Can sannan za a iya samun tsaro. Tsaro a nan duniya, ‘yan uwa, ba zai yi a same shi ingantacce duk duka ba. Domin in kana da imani, to kullum kana cikin tsoro na abin da zai zo maka ko game da addinin ka ko kuma sakamako a lahira. Don haka Allah yake jan hankalin cewa afa aminu makarallah fala ya'manu makarallah illa alqawmul khasirun. Saboda haka baka da aminci game da duk irin waɗannan, kullum kana cikin tsoro. Don haka za mu ga annabawa da yawa sun bayyana da tsoronsu a cikin Alƙur'ani. Qalu la takhaf innaka antal a'la. Wato Allah mai girma da waƙa yana ce ma Annabi Musa kakka ji tsoro. Duk irin wannan kore tsoro ya nuna akwai tsoro a ciki. Saboda haka tsoro yana tare da al'umma har su ƙare, illa wato samun aminci da kwanciyar hankali a wani ɓangare, kuma za a sami tsoro shi kuma a wani ɓangare. Saboda haka jarrabawa da Allah mai girma da waƙa ya ambaci cewa zai jarrabe mu da su, ya jera abubuwa kamar wato tsoro. Walla Allah yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Duka waɗannan nau'uka ne da Allah ya alƙawarin jarraba zai yi, kuma zai jarrabi masu imani. Waɗanda ƙarshe in Allah mai girma da waƙa ya sa tsoron ya zame musu wa'azi da kuma jawo hankali, za su dawo ga cewar Allah, tunda yake cewa a yi bushara ga waɗanda za su yi haƙuri. Zuwa ne waɗanda za su mai da al'amuransu ga Allah, waɗanda ke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba kalma ba ce kawai kawai. Ma'ana koma ga Allah ga aiki da ibada da aƙida da duk abin da Allah ya tsara. Rayuwarka ta tahi yadda kake da imani cewa in Allah ya ɗebe rayuwarka za ta koma lahira.
To haka za ka fara aiki a nan duniya don ka mai da komi wurin Allah, ka yi rayuwarka daidai da wani Allah yake. Shi a ma'ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba yana nihin sai ka mutu ba, nan duniya za a koma ga Allah ga komi da ya same ka. Don haka yan uwa, in mun lura a cikin tarihin musulunci, duk sadda shugabanci yake hannun fajirai, kafirai, to babu tsaro ga rayuwar duniya. Ba yadda za a yi tsaro ya samu middin jagorancin al'umma yana hannun waɗanda an fajirai, waɗanda an maƙiya Allah, maƙiya tsoron Allah, to kullum za a zauna cikin wahalhalu. Domin in mun lura mun san yadda mujtama yake a Makka lokacin da waɗanda yake fajirai, masu yaƙin rai, kafirai, mushrikai suke da salɗa, suke da jagoranci, suke da mulki a wannan lokacin, duk wanda an mai imani tare da manzon Allah ya ɗanɗani wahala. Kuma wannan shi abin da ya tilasta ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da al'umma su yi hijira don samun sauƙin irin wannan wahala ta rashin tsaro da aka gare su a Makka. Amma cikin iyawa Allah da Allah mai girma da haka ya zaɓi annabin sai ya bashi manzan shi, kuma al'umma suka taru da shi aka tsayar da wannan, sai Allah ya kawo aminci da kwanciyar hankali, duniya ta kwanta hankali. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taho Makka bayan an kore shi ya tafi ɓoye, ya dawo bayyane, yana kuma bayanin cewa wanda ya shiga wuri kaza ya samu aminci, wanda ya samu kaza ya samu aminci. Man da kala baitahu fa aghlaqa fa huwa amin, wanda ya shiga masallaci fa huwa amin. Kaga duk tsoron da akwai yanzu ya wuce, saboda ni saboda albarka alqur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da musulunci da shari'a Allah. Don haka ƴan uwa musulmi, a kullun wato shi maganar wato aminci ba inda za a same shi sai inda Allah yake. Babu inda za a rabu da tsoro da hirgita da tashin hankali da bala'uka, wallahi sai an dawo ga wanda Allah yake da wanda annabi yake. Waɗannan su hanyoyi na samar da tsaro waɗanda za a samu. To sai a ma'anar fahimta aminci a cikin abin da ya shafi al'umma. Yanayi na ɗan adam ya gwada cewa duk sadda mutum yake raye a cikin jama'a, to dole a samu waɗanda za su jagorance shi, sai iyaka ƙoƙarin su wajen samun masa rayuwa mai kyau, sannan su samu a ingancin gudanar da rayuwarsu na zaman tare da al'umma. Idan ya kasance al'umman nan ba su da wani tsari wanda Allah da ya halicce su ya tsara musu don rayuwa ɗin nan, to duk wani tsari da za su bi don su samar da tsaro ba za su same shi bisa bayan ƙasa. Saboda haka tsaro yana da samuwa ne idan Allah mai girma ɗaukaka ya sanya al'ummar da ka jagorancin jama'a da al'ummar da ake jagoranta sun yarda su yi wala'a da miƙa wuya ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulul amri minkum, sai an kace fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Amma in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Saboda haka yin da'a ga Allah, yin da'a ga manzon Allah da magabata, an ce in an samu saɓani, duk sanda za a samu rikici da rashin tsaro, ai saɓani ka haifar da shi. Waɗanda duk sun ka samu aminci da fahimtar juna, ai ba su da saɓani tsakaninsu. Amma in an bar doka Allah, dole saɓani ya shiga cikin al'umma. To in an samu sa'a za a dawo, in an samu saɓanin al'umma ga Allah, to Allah zai gyara wannan al'umma. Don haka waɗanda ke jagorancin al'umman musulmi, wajibinsu ne a yi musu biyayya, a yi musu ɗa'a, middin ya kasance sun yarda za su yi ma Allah ɗa'a, za su yi manzon Allah ɗa'a. Manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi ya gaya mana cewa zai shugabantar muna da al'umma shi Allah, waɗanda muna ganin abin da suka yi amma na kyama, sannan a kullum abubuwan da suke gabatarwa abu ne wanda ya saba ma Allah da manzon Allah, ana gani karara. Manzon Allah ya ce wanda duk ya kyamaci wannan to ya barranta, wanda ya kyamanta ya kuma ki abin shi ma ya barranta, amma wanda ya yarda da abin da suka yi na ɓanna ya yi musu biyayya, to sai manzon Allah ya ce to ai sahabbai suka tambaye shi to ya kamata ku mu yake su. Manzon Allah ya ce a ƙyale su in dai har sun tsaye da sallah. To shugabannin da ba su damu da sallah ba, ba su wani ƙoƙarin ganin cewa sallar nan ta tsayu ko an bi ta da ka'ida, al'umma su ba ruwansu, suna ganin akwai wani abin da ya sallah muhimmanci wajen gudanar da tahiyyar da al'umma. Waɗannan al'umma a tsarin da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ambata, al'umma ne da ba su cancanci ko wace irin da'a ba, don kuwa ba su tsayar da sallar da ya kamata a yi ba.
Hakika al'umman musulmi, wato in suna riƙe da asali guda biyu na kitabu da sunna, to wannan yanzu zai sa babu samun yaƙi, babu ƙiyayya, ba wasa da makamai, babu miyagun maganganu, babu ƙage. Al'umma ne da za su zama al'umma cikin aminci da kwanciyar hankali. Don haka Allah mai girma da waƙa yayyade al'umma annabi da sun kasance masu riƙon haka, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi mi don mi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan imani da Allah da horo da abu mai kyau, wanda shine aikin ku ya ku malamai, shine Allah yake da shine Allah ya hihita wannan al'umma, kuma da shine za a samu tsaro da kwanciyar hankali. Wannan shi zai tabbata ga waɗanda ashewa gabanin da Allah ya magana a kansu cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Wajibi ne ga waɗanda an magabata ƙarƙashin hukuncinsu ya zama suna tahiyar da samar da tsaro a cikin al'umma daidai tsarin da Allah da Annabi suka tsara ga kariyar rayukan al'umma da mutuncinsu da dukiyarsu ga duk wanda a ƙarƙashinsu. Kuma su ne waɗanda a shugabannin, su ne Allah mai girma ga ya ɗora ma, ya ba su bulala wadda za su tsala ma duk wanda ya zan ya kasance wato bai sa kai ne cikin biyayya ga Allah da da'a da biyayya. Allah mai girma da waƙa ya ce innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Wannan abin da Allah mai girma da waƙa ya ce a yi ma 'yan ta'adda, a yi ma waɗanda an masu yaƙin Allah, masu yaɗa ɓanna cikin ƙasa, ɓannar da mafi yawan abin da aka jawo da shi ne juya ma dokoki da tsari da shari'ar Allah. To sai Allah ya ɗora wannan bulala a hannun waɗanda an magabata. Ba a sanya wannan dokar da tsaye da wannan hukunci ga hannun talaka ba, don haka magabata ne waɗanda adda waccan ƙa'ida da Allah zina in makannahum fil ardi. Don haka talaka yana biya ne ga waɗanda Allah ya ɗora ma wannan nauyi, don in sun bi Allah to za a samar da tsaro da kwanciyar hankali da natsuwa bisa bayan ƙasa, domin akwai bulalar da za a tsala ma duk wanda ya yi ma Allah ta'addanci, ya yi ma al'umma annabi ta'addanci, za a kai ƙarshe ne ta hanyar ja. To sai amnu lil fardi wal mujtama, tsaro ga ɗaiɗaikun mutane da kuma al'umma annabi. Ɗan adam ko wani iri ne yana da buƙatar tsaro a duk inda yake, yana buƙatar tsaro ga rai ne da addini ne da mutunci ne da dukiya ta yi. Don haka musulunci ya zo da hanyoyi na kariya na duk tsare waɗannan abubuwan ga ɗan adam. Don haka malamai suka sanya irin waɗannan su zama laruriyatul khams, waɗanda su wajibin magabaci ya tsare su. Waɗannan laruriyatul khams malamai sun yi bayanin su a cikin abin da ya shafi shari'a daban-daban. Malamai sun yi bayani filla-filla akan waɗannan waɗanda dole ne a tsare su, a tsare dukiya, a tsare addini, a tsare rayuwa, a tsare danganta, a tsare mutunci. Malamai sun yi bayani cewa bayan su akwai hajiya, waɗanda su waɗannan abubuwa ne na buƙatu waɗanda musulunci yake buƙatar in an samu waɗancan wajibi to sai a shigo ga hajiya waɗanda an na buƙatun yau da kullum. Amma in an ka samu waɗannan sai a ƙara gaba da wasu da aka shi ma kamaliya, waɗanda kawa ne na rayuwar duniya, wanda shi ne wutar lantarki zuwa kamaliya. Kana iya rayuwa ko babu wutar lantarki, sannan kana iya rayuwa ko ba a yi maka gudumi ba, amma ba ka iya rayuwa ba ka da addini, rayuwa ka ta kyau. Ba ka iya rayuwa ba ka da hankali, rayuwa ka ta kyau. Ba ka iya rayuwa ba ka da mutunci, rayuwa ka ta kyau. Su waɗancan da rayuwa ba ta yiwa sai da su, su addaruriyat waɗanda Allah ya ɗora mu magabata dole su mai da su in dai magabatan sun karɓa sunansu na musulmin da za su jagoranci waɗanda an musulmi. In ba haka ba to kamar su ma suna yaƙi ne da Allah, don sun juya ma Allah baya ne akan wannan. Juya ma Allah baya da za su yi a wannan zai ja musu wahala, ya jawo matalaka wahala, kowa ya shiga ciki. Don wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Amnu ghairil muslim, wanda ba musulmi ba an ce a bashi aminci a cikin tahiyar musulmi. Manzo rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karantar da mu a cikin ayoyi irin mutunci da girman da Allah ya daraja ta ɗan adam da shi. Allah ya ce wala kad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal a nan Bani Adam aka ce ko kahiri ne yana da haƙƙi na a bashi tsaro, a bashi mutunci, a kare mai dukiya dai, a kare mai duk wani abu a cikin gwamnati, a cikin tsari, a cikin al'ummar musulmi. Cewa a cuci wanda ba musulmi ba, da balle musulmi ga mutunci ne, ko a hana shi gudanar da addini, ko kuma a yi mai hukunci da abin da ba Allah yake ba, ko a zartar da rayuwa dai sabanin wanda Allah yake, duk wannan zalunci ne, ta'addanci ne ga Allah. Saboda haka shi ma mai wannan wani ɗan ta'adda ne na kai ne da ya kamata a yaƙa. ‘Yan uwa musulmi, manzo da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa shi wanda abba musulmi ba a cikin al'ummar musulmi, Allah ya ɗora ma ku musulmi ku bashi kariya, ku kare mai mutunci, ku kare mai. Manzo Allah yake cewa man qatala mu'ahidan lam yurid hatta aljanna wa inna rihaha la yujadu masirata 40 aman. Duk wanda ya kashe wani kafirin amana da ke rayuwa cikin al'umma, to bai samun ɗanɗanar ƙanshin aljanna, kuma ana samun jin ƙanshin aljanna daga tahiyar da ta kai 40 ko shekara 40. Saboda haka ko a musulunci, shi musulunci ya yi magana cewa tsaro da kwanciyar hankali da ni'ima haƙƙi ne ga duk wanda Allah ya ba rayuwa bisa bayan ƙasa. Sannan haƙƙi ne gare shi shi ya kare kai ne ya kuma kare wanda a tare da shi. Sannan uwa uba waɗanda ke hukunci a kai ne su tsare mashi waɗannan abubuwa ta hanyar aiwatar da abin da Allah mai girma da haka yake. Umar dan Khaddabi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ga wani Bayahudi yana tahiya yana bara, tsohon Bayahudi yana bara. Umar yake tambaye shi ya aka yake a yana neman yake abinci, yake tsakani da Allah ba mu yi maka adalci ba, sanda kake da ƙarfi muna an jizya gare ka, yanzu dan ka tsufa mu ki amanarka, mu tozarta ka, mu baka kana bara cikin gwamnatin musulunci. Umar ya yanka mai albashi. Saboda haka kenan kowane iri a cikin jagorancin da annan musulunci yana da haƙƙin da za a kare mai mutunci da yunwa da sauran irinsu. Tsaro, ‘yan uwa, yana daga cikin muhimman abubuwan da rayuwa take buƙata don ta samu kwanciyar hankali da zaman lahiya. Don haka manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yake gaya ma al'umma siru fiha layaliya wa ayyaman amini. Wato samun tsaro shine zai baka dama ka kai inda kake so a cikin ƙasa, ka kai inda kake so cikin kwanciyar hankali, ka kwana inda haka zo cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Amini, cikin aminci da kwanciyar hankali, shi addini aka yi tsara. Don haka in ba addinin aka yi ba, to wannan maganar tahiya cikin natsuwa a cikin ƙasa, ko kwana cikin natsuwa, ko kuma a yi kasuwanci, ko a yi wani, kullum za a samu gurɓata da kuma koma baya da taɓarɓarewa da musibu da bala'uka iri daban-daban. Don haka ya ku musulmi, za mu ga cewa hanya guda ta samar da zama a cikin zama lahiya shine dawowa ga bin wanda Allah da Annabi suka ambata, domin Allah da ya halicci al'umma shi ya san yadda zai tsara musu rayuwa ta yake, kuma ya tsara. Illa abin da ya rage gare mu shine mu bi wannan, sai mu samu natsuwa da kwanciyar hankali. Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha minkum aminan fi sirrihi mu'aban fi sirrihi mu'aban fi jasadihi inda hukuta yawmihi fa ka'annama hizallahu dunya. Duk wanda ya samu dan abin da zai ci da inda zai dan kwanta, to wannan ya samu damuwar rayuwa, kwanciyar hankali a cikin zaman duniya. Don haka musulunci ya hana a hirgita kowane mutum. Hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ma al'umma, ya yi bayanin cewa duk abin da zai sa hirgita ga ɗan adam, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi kashe da kai ne. Manzon Allah ya ce la yahillu lil muslimin an yuraba musulman, ba ya halitta ga musulmi ya hirgita wani musulmi. Haka manzon Allah yake cewa idza marra ahadukum bi masajidina aw suqina wa ma'ahu nablun falyumsik bi nasliha an yusiba ahadun min al-muslimin min hadhihi shay. Duk wanda zai shiga cikin al'umman mu, ko a masallaci ko a kasuwa, yana tahe da wato cibiya ko tsirkiya ta kibiya wadda an mai tsini, to in zai je ya riƙe wajen tsinin don kar ya riƙe ta wani a cikin musulmi. To irin wannan ma ya gwada cewa irin yadda musulunci ya tanadi hanyoyin tsaro da kuma kariya ga al'ummar musulmi. Don haka bayan Allah, wajibi ne waɗanda su Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora ma su san cewa Allah ya ɗora musu hanyar kariyar al'umma da ba su tsaro ta kowane ɓangare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ayoyi da dama Masu gwada cewa su shugabanni su suke da haƙƙi mafi girma wajen samar da tsaro. Don Allah mai girma da haka da yake wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Wannan wato da mataki na farko daga magabata su ja gorantar da al'umma su yi tauhihin su, in jihadi ya kama su ne za su ba da yin kuwa a to a yi jihadi don a hita. Talaka baya da wannan. Sannan Allah ya yarda a yi wannan yaƙi don a kare mutunci da addini da dukiya. Allah ya ce uzina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Waɗanda sun kai wannan don Allah, Allah ya alƙawarin taimakon su. Sai ɓangarorin da ya kamata magabata su mai da hankali wajen tsaro. Daga cikin ɓangarorin akwai magana addini. Yana daga cikin ni'imomin da Allah ya ma ɗan Adam da ya karrama shi da addinin musulunci, ya yi umarni a yi biyayya. Sannan Allah ya yi kashedi daga a kawar da kai daga bin wannan doka. Allah madawakin sarki yake wa man yattaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda zai kau da kansa ya bi wani abin da ba musulunci ba, to wannan yana cikin bala'i da tashin hankali tun a nan duniya, kuma lahira Allah ya ce yana cikin waɗanda an masu asara. Shi wannan aminci daga tsoro da aminci daga hasarar duniya da aminci da hasarar lahira yana faruwa ne, yana samuwa ne ta hanyar biyayya ga addinin Allah da aiki da addinin Allah da rizin shari'a Allah da yin da'a ga Allah da yin da'a ga manzon Allah da biyayya sama da ƙasa wajen abin da Allah mai girma ɗauka ya ɗora. Samun damuwa da kuma kisan kai da kuma mutum ɗan mutum ma ya kashe kansa, da wani ya kashe wani, da wani ya ci mutuncin wani, da wani ya ɗauke dukiyar wani, wannan duk yana samuwa ne saboda an juya ma cewar Allah da cewar manzon Allah. Yan uwa, Allah mai girma ɗaukaka ya faɗa mana kuma shi an mai gaskiyar magana. Allah ya ce faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda ya bi shari'a ta ba tsoro babu tashin hankali gare har duniya. Saboda haka irin tsoron sa na Allah ne kawai. Amma dai tsoron da zai sa ya samu irin wannan hirgita da halin da muke ciki, in ya bi Allah to Allah mai girma ɗaukaka zai kar. Sai in wani ya jawo mai bala'i, tunda la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Amma in an ka samu mujtama wanda ake biya Allah da manzon Allah, to wannan al'umma za su kasance al'ummar da za su tsira daga wannan bala'uka da ake ciki a yau. ‘Yan uwa musulmi, biya addini yana daga cikin manyan dalilan da ke ɗauke tsoro da bala'uka, don Allah mai girma ɗauka ya ambata cewa wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda ya kawar da kai ne daga bin doka Allah zai samu mummunan matsuwa a cikin wannan rayuwa. Don haka Juwaini yake cewa shi wannan rayuwar duniya da ni'imar duniya ba za su taɓa samuwa ba sai lokacin da aka gyara addini, sannan ya kasance mutane sun samu natsuwa a cikin riko da addini da kuma bin shari'ar Allah. Sai aminci ko kuma tsaro a ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki. A ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, musulunci ya sanya yin aiki don a samu tattalin arziki da wadata. Musulunci ya tsara hanyoyi da yawa. Ayoyin Alƙur'ani, kalmomin aiki a cikin Alƙur'ani sun zo sama da 300 a cikin Alƙur'ani. Daga ciki dukkan suna magana akan yadda za a yi aiki a samu duniya da lahira. Shi abin da ya shahi hanyoyin samun arziki, wajibi ne waɗanda a jagorori su taimaka ma al'umma wajen samar da waɗannan hanyoyi ɗin na noma, na sana'a, na kasuwanci, na kiwo, ya kasance an kare ma jama'a mutuncin da za su wutar da wannan. Hukumance ya zama bawan Allah yana iya ɗaukar gatari ya je daji ya saro ice ya zo ya sai ya raya kai ne. Yana iya zuwa ya yi noma ya zo ya samu abinci. Yana iya zuwa kasuwa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Yana iya kiwon dabbobi ne ya je ya dawo cikin kwanciyar hankali. Wannan shi an ɗora mai yayi irin wannan. Ku kuma waɗanda Allah ya ɗora ma jagoranci, an ɗora muku ku bashi wannan kariya da zai iya samu yayi wannan don arziki ya samu a cikin al'umma, don a samu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali da kore yunwa da kore talauci da kore kowace irin matsuwa tun da tattalin arziki ya samu. Don haka za mu ga cewa da abin da ya shahi kasuwanci Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani, noma Allah ya ambata dukkanin hanyoyi. Inna Allah yuhibbu idza amila abdan idza amila ahadukum amalan an yutkina.
Manzo Allah ya ce Allah yana ƙaunar bawan da in yayi duk aikin da zai yi ya kyautata wannan aikin. Ka gyara nomanka da kyau, ka gyara kirar da haka yi da kyau, babu algusu a ciki. Duk waɗannan hanyoyi ne waɗanda za su taimaka. Don haka shari'a ta hana a yi almubazzaranci da abin da aka samu na dukiya wanda an ka samu ta hanyar Allah da manzon Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kaga sanda kake da natsuwa, ka nemo abinci, ka nemo kasuwanci, ka yi kiyo, Allah ya ce sanda za ka ci, ka ci ka sha, amma ka kai barna. Duk wannan hanyoyi ne da ke samar da aminci da tsaro a cikin al'umma in an bi Allah a cikin wannan. Sai tsaro a cikin abin da ya shafi al'umma. Musulunci yana buƙatar al'umma su zama cikin aminci da natsuwa da kwanciyar hankali, tunda manzon Allah yake mutane waɗanda an musulmi ana buƙatar su zama masu taimakon juna, masu ɗaure kansu da juna. Manzon Allah yake masalar mu'minin fi tawaduhim wa tarahumihim kamasalil jasad alwahid idan taka minhu udwan tada'a lahu sa'ir jasad bil sahri wal humma. Wannan ya ba da cewa sanda duk ake cikin natsuwa da kwanciyar hankali, za a ga cewa akwai natsuwa, kowa ana taruwa a yi abubuwa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. In an ka rasa tsaro a cikin al'umma, jama'a za su roƙi dan uwa ya rasa gane dan uwa ne, ya kasa kai mai ziyara, ya kasa yi mai wannan, ya kasa yi mai wannan. Saboda haka musulunci shi yana neman a samar da tsaro a cikin al'umma wanda yake an sake hannun waɗanda ake wa gabanni. Musulunci ya nemi a taimaki juna ta kowane ɓangare, yake innamal mu'minuna ikhwatun. Haka kuma wannan tsaro da musulunci yake neman musulmi su kasance a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, musulunci ya ba da hanyoyi irin zakka, irin sadakoki, irin duk abubuwa waɗanda yake mawadaci zai fito da dukiya ya isar da ita ga mara wadata, sai a samu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin mujtama. Sanda duk mai dukiya yake ɓoye dukiyarsa ya ƙi ba da haƙƙin Allah, sai a fara haifar da ƙiyayya a tsakani. Sai ya kasance in zalunci ya biyo, sai a haifar da yaƙi da juna, kowa na ikirarin an cutai, shi kuma ya je wurin nema ya zan yaƙi da iyaka ya cuta, saboda al'umma sun tsarin Allah. Sai abin da ya shahi al'amnu fi qadi wal fikr, wato aminci ga abin da ya shahi fahimtar al'umma da natsuwarsu da abin da sun ka rayu a kai, al'adar al'umma da ɗabi'unsu da kuma siƙafarsu wanda sun ka ɗebo daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga jagorancin malamai, ya zama shine za su rayu a kai, a kare su daga yaƙin tunaninsu da aka yi wanda ke tohowa daga kafiran yamma, wanda ke tohowa yana shiga cikin al'umma, ana raba su da addini, ana raba su da ɗabi'u. Yau haƙƙi ne ga waɗanda Allah ya ɗora ma shugabanni su ga irin yadda an kayo yaƙi da makaman yaƙi daga ƙasashen yamma da ke shigo mana da irin ɓatanci na aƙida, na addini, na akhlaq waɗanda ke yaɗuwa a cikin al'ummanmu, waɗanda sun yi yaƙin da aka yi mana na kashe rayuwa a yau. Wannan sai da ake zo a raba mu da ita, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu ayoyin Alqur'ani cewa wanda kasirun min ahli kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min inda anfusihim. Kullum suna ƙoƙarin su ga cewa sun raba mu da addinin mu, don haka ƙoƙarin kullum kullum son suka yi su ga cewa wannan ɗabi'u, wannan amana, wannan addini yi mun rabu da su, mun kai mun lalace. Walan tabra anka yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. To wajibi ne a samu kariya daga wannan. To haka nan in mun lura za mu ga cewa lalle irin abin da ke shigowa yanzu na ɓatanci, na ɓanna, na shiga cikin abin da aka yi na ɓata a ɓangarori daban na ƙungiyoyin sa kai da sauran abubuwan da ka shigowa na irin su wato LGBT ɗin nan da malam zai mana magana a kai, da wasu hanyoyi da aka shigowa da niyyar a taimaki masu yunwa, da niyyar a kawo gudunmawa, da niyyar a kawo muku ilimi, wanda yake kan rago ne amma da fata kura a ƙarƙashi. Bannan da suke zuwa kuma sai a samu waɗansu waɗanda an barkataccen musulmi su yi ma wannan abin ɗaurin gindi wanda za su tsaya su ne ruwa su ne tsaki wajen ganin cewa ya tabbata ga al'ummar musulmi. Duk wannan yana cikin abin da wajibin magabata ne su mai da hankali gare su yaƙi waɗanda ke muna da wannan. Mun ga irin yadda irin wannan yake shigowa yana ɓata. Don haka idan waɗansu waɗanda yake suna da miyagun fahimta suka ganin cewa komawa baya, wato bin shari'ar Allah da ɗabbaka dokokin Allah da aiki da shari'ar Allah wani abu ne wanda ya ɓata ƙasa, ya lalata ƙasa, ya kawo ci baya. Don haka yanzu suna da hanyoyi waɗanda za su gyara ƙasa, ƙasa ta yi kyau, a dawo kowa yi.
To wannan sai a ga cewa wato sun gadi waɗansu ne da an can na gabansu. Saboda haka in Allah haka suna da rabo kamin rayuwa ta kare, sai su fahimci dawowa ga Allah shi an wajibi. Idan muka lura da bawasiƙin daula, wato abin nan daulatul umamul mutahida, cewa sun kai wai kowane shugaba a ƙasarsa yana da ikon samun ma al'umma zaman lahiya da kwanci hankali da natsuwa, amma fa bisa ƙarya. Don suka ce a wannan wajibi ne ƙasashe su taru su bashi gudunmawa don ya kare mutunci da nashi al'adu. Wanda yake wannan doka ta bakwai ta wannan tasu su Majalisar Ɗinkin Duniya haka sun kasa. Amma in ka dubi abin da gudana a yau a bisa ga jagorancin kahiran ƙasa, shegiyar ƙasa Amerika, kai ka san wannan doka ƙarya ce, ba a ba kowa damai, musamman ƙasashen musulmi, sai abin da ya kamata. To haka ma to yanzu ana da buƙatar sanin asbabu zuhurul fitan wa adamul amn, dalilan da ke haifar da fitintinu da rashin aminci da rashin kwanciyar hankali, ga suna an kawo a cikin bayani waɗanda malam ya ce in tsaya. To kuma can gaba akwai asbabu tawaffurul amni, dalilan da za su samar da tsaro da mutunci, abubuwan da za a yi a samar da tsaro suna nan an kawo, ga sunan wajen shahi na 18, ya kamata malamai ku karanta ku yi amfani da shi. To duka wannan suna cikin waɗanda an ka aza. Sannan cikin abubuwan da aka zo a ƙarshe akwai an yi bayani akan wace rawa ya kamata shi ɗan ƙasa ya taka wajen ganin an samar da tsaro, shi ba ga shi nan an kawo. Daga ƙarshe dai za mu ga cewa wato cikin abubuwan da aka ambata, shugabanci yana da muhimmanci ga al'ummar musulmi. Umar ɗan Khattabi, Allah shi ƙara masa yarda, shi yana tare da al'umma dai. An ya zo ya hau mimbari lokacin da aka yi yunwa a lokaci ne, ya zan Umar ba ya da abincin da ya kaci sai daidai abin da talakawa kaci a daji, a shatto ɗanyen wato ganyen magarya, a daddaka a daddaka, a sha mu a sha a ci a sha ruwa, har baki ne ya baki kirin. A daidai wannan lokaci ya hau mimbari zai yi ma jama'a huɗu ba, ciki ne ya yi wani kugi da duk masallacin sai da an kaji ƙu saboda yunwa. Umar ɗan Khattab yake cewa ƙarƙir aw la tuqarqir, wa wallahi allazi la ilaha illa huwa la tajba'u hatta yajba'a atfal muslimin. Umar ɗan Khattab yake ko ka yi kugi ciki ko ka bari, na rantse da girman Allah ba nan da za ka koshi sai ƴaƴan musulmi sun koshi. Wannan abu ne wannan musulunci ya ɗora mu magabata cewa su ji abin da jama'a suke ji zai taimaka wajen samar da tsaro da kwanciyar hankali. Haka kuma wato za mu ga cewa wani ya zo lokacin da ake tsanani ne, wani ya zo ya kawo mu Umar koke, yana ga halin da yake ciki, bai da abinci, bai da sutura, iyali sun yi mai yawa. Ya zo ya iske Umar yana ganawa da wasu. Umar ya zo ya baban Allah ya zo ya tsaya kusa ga Umar cikin waƙe yake cewa ya Umarul khairu juzital janna uqsu bunna yati wa ummuhunna wa kullana min azama biyunna uqsimu billahi la taqalunna. Umar mutumin kirki haki, Umar kai anna Allah, Umar Allah ya taimake ka, ya Umarul khairi juzital janna, Allah da yake zaka ma da aljanna. Umar yake uqsu bunna yati wa ummuhunna. Umar na zo ka suturtar da ‘'ya'yana da uwarsu, guntaye muke, ba mu da abinci, mun zo neman sutura da abinci gare ka. Don mi? Don Umar shi a jagora. Ya taba faɗin cewa mai son ya zamu dukiya ko abinci ya zo wuri ne, amma mai son Qur'ani ya zo wurin wani, mai son hadisi ya zo wurin wani, mai son farin rabon gado ya je wurin wani, ya raba sahabbai. Yace amma abin da ya shahi dukiya da za a rayuwa da ita a zo wuri na. Wannan ya gwada magabata aka ta san dole ya an samu matsala. To sai Umar da yake shi wannan yake shi ko Umar yana da sanin cewa ai wanda zai zo yana roƙo a bai fushi da shi. Ni Umar yake bayan yana cewa a cutar da shi, sai Umar yake ba illam abu alaikum maza in an ki mi za ka yi? Sai ya ce a takunu an hali da tusalunna yawma takunu baina aydihinna imma ila narin wa imma janna. Umar yake an ki baka, in an ki an hana ka mi za ka yi? Yana kun san Umar na da fushi, to amma kuma yana da dawowa ga cewa Allah. To da yake mai in an ki baka ni za a yi? Sai ki a'a, sai in tahiya ta na dai san da cewa wallahi sai Allah ya tambaye ka, kuma ranar da zaka tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye ka gamu da mu, ran nan nan zaka tsaya gaban Allah ko ya dai da kai aljanna ko kuma kila wuta an kai da kai. Umar ya bare da kuka cikin lokaci ya sheka gida, Ya cirike suturar da aka gare shi, ya samo aron ta mata ta ya zo ya kawo, ya ce na rantse da girman Allah ban da wani sutura ban da wanga ta hidan wannan ranar da ka ambata. Saboda haka shugabannin mu ku ji tsoron Allah. Ba dan shugaba dan kansila yau wanda a kwana da yunwa, alhali dubban mutane suna can kauye suna kwana da yunwa, suna fama da rashin tsaro, suna kwana bisa itace, suna kwana ramuka. Lalle lalle akwai sake da duba yadda za a yi tsaro yana samuwa ya an dawo ga cewa Allah ya ku bayan Allah cewa yanzu kuma shi ko a ɗauki mataki na abin da ya shahi muzahara ko kuma a hito a yi tawaye. Ji wani kan cewa yana gayyatar mutane daga Sokoto, Kebbi, Zamfara a tasamma Abuja ƙasa. Nike wannan bai ku da tunani wa ka iya zuwa Abuja ƙasa yana bai da yunwa, yana fama da yunwa. To malamai sun muna bayani cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle ne a yi da'a ga shugabanni. Yake cewa shin wannan da'a da biyayya wajibi ce wa in jaru, ko da sun zama marasa arziki, marasa kunya, marasa yi ma Allah biyayya, kamar yadda yau an ce in dai sun tsaye da sallah. Saboda haka sai yake cewa ma sallatahum alaina illa li fasadi amali. Mu sani Allah bai cusa mana waɗanda miyagun ɗiya ba sai don aikin da mun kai na mugun aiki. Wal jaza'u min jinsil amal. Yake cewa fa alaina al-ijtihad fil istighfari wa tawba. Mu yanzu Allah ya dora mana mu yi istighfari, mu tuba zuwa ga Allah, sannan mu jawo su ma su yi istighfari, a tuba zuwa ga Allah, a dawo ga Allah, sai Allah ya ɗauke mana. To sai kuma Malik ibn Dinar yake ja'a fi kitabillahi ana Allahu malikal mulki qulubul muluki bi yadi wa man ada'ani ja'altuhum alayhi rahma wa man asani ja'altuhum alayhi nikma fala tajlu anfusakum bi sabbil muluk lakin tubu a'rifukum alayhi. Wato Malik dan Dinar yake cewa ya zo a cikin littafai waɗanda Allah ya saukar kamin Alƙur'ani. A cikin Allah yana cewa ana Allah, ni ne Allah, malikal mulki, ni ne mallaki mulki, qulubul muluki biyadi, zukatan masu mulki hannuna suke, faman ada'ani bi alduhum alaihi rahma, wanda yayi mini da'a ya bi dokata sai in sa gabanni su zama mai tausayi da jinkai. Faman asani, amma wanda ya saba mani yayi mani ta'addanci ya bi nashi son zuciya, ja'altum alaihi nikima, sai in sa shugabanni su zama mai musiba da bala'i. Fala tajiru anfusakum bi sabbil qulub. Manzo Allah amma Ibn Malik Ibn Dinar ya ce kada ku damar da kanku wajen zagin shugabannin nan, lakin tubu a'dibukum alaihi, amma ku dawo ku tuba sai in sa Allah ya sa su ji tausayin. Saboda haka magana hito na hito da waɗanda ke jagoranci magana ce ta abi Allah, sai Allah ya gyara mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Aliyu Muhammad Sani na masanin Jangebe kenan aka ji da wannan takarda ta biyar mai take muhimmancin samar da tsaro da zaman lafiya a cikin al'umma. Kuma Malam Shehu Muhammad Mai Shanu Gulubba yana da minti 5 da zai gabatar da tarihin shi akan wannan takarda. Kamin Malam Shehu Mai Shanu ya iso, zan amfani wannan dama in sanar da mahalarta wannan taro cewa akwai tanadi da wannan cibiya ta yi na abinci da za a bayar ga dukkan mahalarta da aka gayyato daga dukkan masarautu 19 na jihar Zamfara. Ga tsarin da za a ba da abinci, wakilan da za su karɓa a madadin kowace masarauta. Masarautar Gusau, Honorable Malam Aminu Abubakar Dan Jibga. Masarautar Bungudu, Koraye, Malam Koraye. Masarautar Kwatarkwashi, Malam Hamisu Mande. Masarautar Maru, Malam Jafar Muhammad Ruwan Ɗoruwa. Masarautar Ɗan Sada.